Menene ra'ayinka akan wannan hukunci da babbar kotu ta yanke?
To, hukunci dai kamar da ka gani yau, gani ne nake kamar jajiberin sallah, kuma sallah karama da babba a haɗe shi wuri guda. Saboda mi? Saboda duk mai kishin jihar Zamfara, mai son ci gaban jihar Zamfara, ba zai so ya ga ta leƙo ta koma ba.
Allah ya yi ikonsa, ya nuna shi ke iko ga dukkanin wanda yake mulki.
Hukunci ai hukunci ne wanda yake bayananne, wanda yake kamar yadda muka sani matsayinmu na musulmi, duk lokacin da Allah ya yi ma ni'ima, to kamata a ce ka gode mai, sai ya ƙara ma.
So ba abin da za mu ce illa mu ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda Allah subhanahu wata'ala ya ce duk abun da ya samu musulmi akasin alheri, so ya kira inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Ibrahim Aliyu Yahaya daga UZ Online TV. Za mu so mu ji ra'ayoyin al'umma dangane da hukuncin da babbar kotu ta yanke na shari'ar tsohon gwamnan jihar Zamfara da kuma zababben gwamnan jihar Zamfara, wato Dr. Dauda Lawal Dare. Ku biyo mu domin jin ra'ayoyin al'umma. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ranka ya daɗe, sunana Ibrahim Aliyu Yahaya daga UZ Online TV. Zan so in ji sunanka.
Sunana Muhammadu Taso Ibrahim Fada.
So menene ra'ayinka akan wannan hukunci da babbar kotu ta yanke?
To, hukunci dai kamar da ka gani yau, gani ne nake kamar jajiberin sallah, kuma sallah karama da babba a haɗe shi wuri guda. Saboda mi? Saboda duk mai kishin jihar Zamfara, mai son ci gaban jihar Zamfara, ba zai so ya ga ta leƙo ta koma ba. Kowa ya san Dauda mutumin kirki ne, kuma da alheri ya zo jihar Zamfara. Kuma da yake son mutumin jihar Gusau, wanda yake son karamar hukumar Gusau, haka yake son Mafara, haka yake son Maradun, haka yake son Bukuyum, haka yake son Anka, haka yake son Bungudu, haka yake son Tsafe, haka yake son Zurmi, haka yake son Birnin Magaji. Shinkahi, ko ina haka yake son su, kuma kowane fata guda yake mashi. Don haka muna murna, kuma in ka kalli huskar mutane za ka kowa cikin annuri da farin ciki wanda bai misaltuwa. Sannan kuma wanga aiki da kuka, Ubangiji Allah saka muku da alheri, don yau da za ku tara kowa, ina ga babu wanda zai rasa abin da zai faɗa muku game da farin cikin da yake ciki na wannan nasara da an ka samu na wannan kotu.
Insha Allah. Wani kira za ka yi ga waɗanda ba su ji daɗin wannan hukunci da aka yanke ba?
To, gaskiya waɗanda ba su ji daɗin wanga hukuncin ba ƙirgaggu ne, kuma ba su da yawa. Cikin ma al'umma ba su da yawa. In ma akwai su, to ina sa ran shaɗannu ne gaskiya. Saboda babu wanda zai ga ci gaba ya tunkaro shi a ce kuma ya faɗa da wannan ci gaban, sai dai in mutumin banza ne, ba mutumin kirki ba. Amma haƙiƙa wanga hukuncin ya ma duk mutumin jihar Zamfara daɗi, musamman mai son ci gaban matasa da son ci gaban jihar Zamfara da son zaman lahiya, kawo tsaro, noma, kiwon lahiya, tattalin arziki. Duk wanda ka gurin wanga jihar Zamfara, to yana hukunci, yana farin ciki da wannan hukunci da kotu ta ƙarshe ta yi.
Muna godiya sosai.
So ba abin da za mu ce illa mu ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda Allah subhanahu wata'ala ya ce duk abun da ya samu musulmi akasin alheri, so ya kira inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babban abun da muka sa gaba shine wannan ita ake kira siyasa. In aka yi zaɓe ka ga cewa ba ka yarda da abun da hukumar zaɓe ta ayyana ba, to kana iya bin kadi ko haƙƙinka a ta ɓangaren shari'a tun daga mataki na farko har zuwa mataki na ƙarshe. So alhamdulillah, mun yi iyakar mu, mun yi duk yadda muka yi mu ga cewa Allah ya ba mu nasara. Mun yi addu'o'i, mun yi salloli da sauransu. So Allah dai bai sa mun yi galaba a kansu ba. So mun ɗauki wagga a matsayin ƙaddara, kuma mun rungume ta hannu biyu.
Sannan muna roƙon Allah Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya nuna muna shekaru masu zuwa. Domin ita gwagwarmaya ba mu ma fara ba, asali ma ba mu sa hannu ba. Siyasa ba mu sa hannu ba, yanzu za mu sa hannu domin ƙara misali kamar in ce nemo 'yancin al'umma da kuma walwalarsu da jin daɗinsu insha Allah.
Za mu so mu ji sunanka.
Ni sunana Abdullahi Liba.
Masha Allah, baba. Baba, menene ra'ayinka akan hukuncin da babbar kotu ta yanke na shari'ar da ake yi tsakanin tsohon gwamnan jihar Zamfara da kuma sabon gwamnan jihar Zamfara?
To, alhamdulillahi, wannan hukunci dama mu duk 'yan Zamfara wanda ya san abin da yake yi, ai ya san in Allah ya so, Allah ya kawo mana ƙarshen wahaloli ga jiha samun Dauda Lawal Dare da muka yi. Amma duk mai hankali wanda ya ce ma wai shi wanga hukunci bai ji daɗinsa ba, to wallahi ba ɗan Zamfara ba ne. In kuma ɗan Zamfara ba ne, to ba mutumin kirki ba ne, yana tare da mutanen banza. Domin in ka san abin da kake yi ba tare da waccan gwamnati kana cin abinci gare ta ba, ban ce ga waccan gwamnati ba, in kana cin abinci wannan babu ruwa na neman abincin ka kake, dole ka kare abincinka. Amma wanda bai ba abinci ka ci ba, talakan Zamfara na gaskiya ya ce bai ji daɗin wanga hukunci ba, to gaskiya bai san abin da yake ba. Sai kuma ko zuwa kai Zamfara yanzu, insha Allahu kai ka san an ci gaba. Kuma muna fata in Allah ya so a ci gaba har ya kama shekara ta 8 ya ba Malam Mani in Allah ya.
Baba, wane kira za ka yi ga waɗanda ba su ji daɗi akan wannan hukunci da aka yanke ba?
Waɗanda ba su ji daɗi ba, 'yan uwanmu ne, 'yan jiha ne, su dawo mu taru kamar yadda gwamnan ka ta ikirari, a dawo duk a game guda, siyasa ta ƙare, a dawo a bi gwamnati, a taru a taimaki jihar ta tashi, tunda kowa ya san halin da jihar ga take ciki, rashin tsaro da muke fama da shi yanzu. Duk mutumin da mutumin kirki yana fata ya dawo ga jiha, mu samu tsaro, a ba da haɗin kai. Allah shi taimake mu, mu dawo mu arzikin mu na da waɗanda kowa san Zamfara da su. Duk Najeriya sai da an hakai babu jihar da aka tinƙaho da ita irin wajen neman samun abinci. Don haka muna fata Allah ya sa mutanen mu su dawo mu haɗa kai, domin wanda gwamnan ka nuna da su da muƙarraban gwamnati ne ba su da wani bare ko wani abu. To don Allah a dawo don mu haɗa kai, mu taimaki jihar mu ta tashi, ko a samu abin yi, mu samu abin da mun ci.
Masha Allah, muna godiya baba. So mu ji sunanka.
Na'am, sunana Malam Ishaq Idris, Gusau, Zamfara State.
Masha Allah, za mu so mu ji ra'ayinka dangane da hukuncin da babbar kotu ta yanke na shari'ar da ake yi tsakanin tsohon gwamnan jihar Zamfara, wato Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, da kuma zababben gwamnan jihar Zamfara, wato Dr. Dauda Lawal Dare.
Alhamdulillahi, muna godiya ga Allah Subhanahu wataala, mai kowa mai komai, wanda Allah ya nuna mana ikonsa. Allah ya yi ikonsa, ya nuna shi ke iko ga dukkanin wanda yake mulki, kuma mulki nufi ne na Allah. Duk wanda ya ce zai ja da nufin Allah kuma, to mun san inda yake da madogara. Alhamdulillahi, yau hukuncin da aka yanke mun ji daɗinsa, mun yi farin ciki sosai, saboda Allah ya nuna baya bayan zalunci kuma baya bayan azzalumi. Kuma wannan mulki dama mulkin mai girma gwamna Dauda mulki ne wanda ake cikin salama, wanda 'yan uwa sun gani ga ci gaba nan, ga ayyuka nan ana ta tafiyarwa. Mu ko bai ba da kuɗi ba, mu fatar mu a yi mana aiki. Mu ba a kawo kuɗi a ba mu ba, a bamu motoci ko SA SA ba, a ba shi ne ba. Mu fatar mu dai a gyara mana jihohin mu, asibiti, mu samu magani, mu samu zaman lafiya. Kuma alhamdulillah yana nuna jajircewarsa. Kuma yanzu wannan shari'a Allah ya taimake sa, Allah ya nuna musu ba su ne da kansu ba, Allah ne da su. Da haka Allah ne ya yi aikinsa ga wanda yake so, kuma Allah ya tabbatar da shi shine gwamnan jihar Zamfara. Alhamdulillah, muna murna ko muna farin ciki. Babu abin da za mu cewa face Allah ya taya sa riƙo, Allah ya sa hannu a cikin lamarinsa, mu kuma Allah ya ba mu haƙuri da sa, kuma ya ba mu ikon yi masa biyayya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Allah raka ya daɗe, muna godiya.
Ai hukunci ne wanda yake bayananne, Wanda yake kamar yadda muka sani matsayinmu na musulmi, duk lokacin da Allah ya yi ma ni'ima, to kamata a ce ka gode mai, sai ya ƙara ma. In kuma yi maka ainihin ni'ima ka butulce mai, to azaba shi dama mai tsanani ce. So wannan hukunci shi dama al'amari ne wanda yake ka dogara ga Allah, to Allah ya san ma. To kamar yadda muka sani, wanga gwamna mai ci yanzu, Dr. Dauda Lawal, mutum ne wanda yake ya dogara ga Allah, kuma ya nuna Allah ya isa mai, kuma Allah ɗin ya isa mai. Su kuma kamar yadda nake jin wani ɗan uwansu yake bayani cewa ga shekaran jiya, shine Senator Kabiru Marafa, yake cewa ai wanga abu abu ne wanda a bayyane, ni'ima ce an yi maka baka gode ba. To saboda haka tunda baka gode ba, mi ka biyowa baya, mi zai biyo baya? Azaba Allah. Sannan kuma azaba Allah nan mai tsanani ce. Sannan mulkin gana Allah ne. In ya tuna shi lokacin ya sakankance ya saki, ko da aka ce 2019 ba shi ya ci zaɓe ba, ya yadda. To amma da Allah ya ce sai ya zamo wa, sai ainihin kotu ce to shi aka so ya zamo, in ji Allah, aka bashi. To aka waye gari shi kuma yanzu yana sama, ainihin Allah ce ga kuma wanda yake so ya zamo, mi an da jayayya inda ya dogara ga Allah. Da wannan nake kira gare su da mu cewa dukkan mu 'ya'yan Zamfara ne. Saboda haka yanzu ba PDP ba APC, a dawo a haɗa kai, ya Zamfara za ta shiga ba, ya kuma ainihin jama'a Zamfara za a fuskance su, ainihin matsalolin da ake cikin talauci da wasu abubuwa, a haɗa ƙarfi da ƙarfe don a ciyar da Zamfara daɗi, a ciyar da al'ummar Zamfara daɗi. Wannan a ƙarshe, wannan kashe-kashen da ke faruwa, to muna addu'a, muna ainihin fata cewa masu wannan aika-aika an masu shiruwa ne, Allah shirya da su. In ko ba shiruwa, Allah mun miƙa wannan gare su, Allah kai mana maganin su. Haza wassalam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, za mu ma Allah, muna ma Allah godiya da Allah ya gwada mu wannan rana. Bawan Allah ne wanda ke son talakawansa. Allah ya nashi iko. Su da ba su da ikon Allah ba, sai su kama jayayya da ikon Allah. Domin mi? Bawan Allah nan ya ce ya ɗauko ayyuka na alkhairi. Sannan an ka koma sashen tsaro, bawan Allah na iyaka ƙoƙarin shi, amma wannan na bayan Allah ba shi ne gaban su ba. Ya za a su tara dukiya, ya za a yi ga su baɗiyansu cikin talauci, shine kawai rayuwarsu. To muna kira gare su don Allah su mai da su sa wukar su kube, su dawo a taru a ci da jihar nan gaba. Domin mi? Mu nan talakawan jihar Zamfara mu ake kuntata ma. Su manyan nan fa ba za a kuntata musu, suna Abuja kwakwance su sai kasa san waje. Muna roƙon Allah don Allah su dawo mu ci gaba, a ci da jihar nan tamu gaba.
Insha Allah, muna godiya.
To alhamdulillah, na gode.
Ra'ayoyin al'ummar jihar Zamfara kenan. Ku biyo mu a Usage Online TV domin samun sababbin shirye-shiryenmu waɗanda suke ɗauke da ilmantarwa, faɗakarwa, haɗi da nishaɗantarwa. Usage Online TV taku ce.